Ɗazu har ka tuna mun lokacin da na haifi Jidda. Ranar Laraba na kalle ta har na ce mata ba za mu ba da aurenta a waje ba, a gida za mu ba da aurenta.
Haka aka yi. In ban manta ba kike cewa ɗan gidan Anta Hafsa ya kamata a bawa. Ke cewa ba za a kai ta nesa ba. An yi haka. Ranar Laraba nake cewa ta bawa ranar samu kenan. Haka aka yi.
Har na ce maka a gidanmu ya kamata a zo a gina musu gida. Ta zauna kusa da ni, ba na son ta yi nisa da ni. Alhaji, ina son je gidan Alhaji Liti.
Me kika ce?
Ina son in je gidan. Akwai tambayoyin da nake so in musu akan Sauban, saboda in ƙara samun tabbaci akan abin da ya faru.
Kin ganki? Ke ce bai zunguro wuya daga rami.
In Allah ya yarda zai fahimce ni. Abin da yake tsakanin ku in Allah ya yarda ba zai shafe ni ba.
Kin ga Liti Basko fa. Liti Basko fa. Liti Basko. Ke fa kin san irin yadda ya ɗauke ni, dan ba zan ce yadda na ɗauke shi ba. Ke kin san yadda ya ɗauke ni. Ke ganauce kuma ganauce kuma ke jiyauce.
Alhaji zai fahimce ni insha Allahu.
To, tunda kin dage, idan kika bi wannan titin bypass, za ki ga titi na farko, kina bi titi na farko da ɗan gangara hannun dama. In kika shiga gida akwai gidan ruwa a gurin, to gida na ɗaya, na biyu, na uku shine gidansa.
To, Alhaji na gode, zan tafi.
Halo, ƙawata, kina ina? Ƙawata, ina cikin damuwa sosai. Na ji nan kina magana cewa kina da maganin damuwa kowace iri ce. Gani nan zuwa.
Allah sa mu gyara kairi.
Ya kwatanta min gidan.
Yes!
To ku to mu tafi.
A'a, umma kuma da ke za a tafi?
A'a. Me kuke nufi?
A'a, ba tare za mu tafi ba.
Kuna nufin in bakku ku tafi ku kaɗai?
Eh mana. Ai yafi.
Da Allah ku taso mu tafi.
Duk ke kika ja mana wannan lamarin. Da Allah tashi mu tafi.
Amma gaskiya sai da tafi mu a can.
Ba ma dole ba. Dole ta ban mu a can ma kuwa. Ai.
Dogara. Dogara, akwai matsala. Dogara, akwai matsala, mu je.
Juma, da alama Andalin na jin jiki sosai.
Gaskiya yana jin jiki sosai. A gaskiya idan aka ci gaba a haka, to ta iya yiwa Kandare ya rasa rayuwarsa.
Me? Ya rasa rayuwar shi? Haba Juma, na yi miki magana wurin so nawa. Ki nemo mana mafita. Ki nemo mana mafita. Ina mafitar take?
Na samo mafita, sai dai mafitar yana da hatsari.
Ai Juma, dama ban taɓa tunanin wata mafita za ta zo min da sauƙi ba. Me mafitar?
Na yi tunani mafitar shine sai dai mu tura Lulu ta tafi duniyarsa ta aljanu ta yi mana binciken wancan hasken. Mu ji meye dalilin zuwansa kuma meye dalilin faruwarsa.
Haba Juma, ta ya za mu tura Lulu bayan kin manta tana jikin ɗan adam mai rauni? Allah sarki, har kin manta Juma, kin ce mun Lulu da Andalu ba za su iya yin sauri irin nasu na aljanu ba, tunda a jikin bil'adama suke.
Ba mancewa ne ba, ka tsaya ka fahimce ni. Ina so ne mu tura Lulu a matsayinta na Lulu, ba mu tura Lulu a matsayinta tana jikin Jidda ba.
To wai Juma, kina nufin mai gangancin cire Lulu daga jikin Jidda? Bayan kuma kin manta kin gaya min cewar hakan yana da matuƙar haɗari?
Shi yasa na gaya maka mafitar da na nemo tana da matuƙar hatsari.
Di, Ina ganin wannan shawarar tata ta yi na a cire Lulu daga jikin Jidda don ta dawo ainihin siffarta ta ainihi.
Love?
Amma kina ganin akwai yiwuwar a cire Lulu daga cikin Jidda kuma ta je duniyar aljanu ta dawo gida lafiya? Zai yi wahala su bar jikin bil'adama kuma su rayu.
Kai, kai, kada fa ku manta, ko mun rasa Andalu muna da sauran makama, saboda muna da Lulu, kuma na tabbatar da cewa za ta iya mana jagoranci ta kai mu wurin da wannan dukiyar take. Amma fa yanzu Juma, idan muka yi gangancin cire Lulu daga jikin Jidda muka rasa kuma Andalu, me hakan take nufi? Mun yi biyu babu fa kenan.
Maganar rasa ta ya danganta da daɗewar da za ta yi a can duniyarsa ta aljanu. Amma idan har ta dawo a kan lokaci bata jima ba, to babu abin da zai same ta.
To naji, zuwa tsawon wani lokaci Lulu za ta iya yi ta je duniyarsa ta jini ta mana wannan binciken?
Wannan Lulu ce za ta gaya maka wannan magana, ba ni ba.
Ai bari ki ji Ikram. Ai shisha nan ita ce kawai maganin damuwarki. Bari in haɗa ki, zaki sha ki ban labari. Bismillah.
A'a Farida, kin san fa ban taɓa sha ba.
Abba, ai ba wata wahala ce da ita ba. Dan riƙe mun. Zan iya canka wannan damuwar taki? Akan ɗa namiji ne. Dan kin san su kaɗai ne duk abin da zai sun mana abu ɗaya suke hargitsa mana ƙwaƙwalwa. Maza?
Maza maza mutanenmu. Gashi ɗan zuƙi ki ji. Habba ƙawata, sha ki ji. Sha. Ɗaya ki ga yadda zaki. Kin gani? A haka zaki sha ƙawata. Ki sha mana. Ba na son ki in ganki a cikin damuwa, sha. Yanzu zaki ji ki wasai. Ga, sai fa kin yi a hankali. Kin san wannan ne farkon shan ki. Ja. Sannu. Sannu. Yi haƙuri ƙawata, ɗan ƙara. Kin ji? Ɗan ƙara. Ki yi haƙuri ki ƙara. Ba na son ganki a cikin damuwa. Yayi ƙawata. Ɗan ƙara.
Yawwa sannu. Yawwa sannu. Eh? To.
Sannunku da zuwa.
Yauwa sannu, ina wuni?
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya. Ya kuma daɗin haƙurinmu.
Gashi nan muna ta yi.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya, sannunku.
Na san zaki mamakin ganinmu duba da yadda aka rawa a asibiti.
Kuma na sami labarin haka suka je gida suka muku yadda suka mana ko?
Wallahi haka ne. Kuma wannan ganin da kika yi mana, mu ma abin da ya kawo mu kenan. Wa'annan yaran sun je sun yi bincike a kan lamarin. A binciken da suka yi, sun gano Sauban ya je gidan Makama shi ma jiya. Babu mamaki kin ga wani abu ne ya faru da Sauban da Jidda a gidan Makama. To amma abin da ya faru da su takamaimai shine gaskiya ba mu sani ba. Akwai abubuwa da suka faru da yawa wanda suka shige mana duhu, su ma ba mu gano su ba. Wannan dalilin ne yasa wannan ganin da kika yi mana muka zo gare ki yanzu. Wataƙila a abubuwan da za ki faɗa mu samu makama ko madogara.
Tabbas wannan maganar da kuka zo da ita ta so samin inda yake min ƙaiƙayi. Tabbas hashashenku gaskiya ne, don wani abu ya faru da Suban da Jidda a gidan Makama. Akwai Ikiram budurwar Sauban ta ba mu wani labari mai kama da almara, saboda tare suka je gidan Makaman da Sauban.
Lulu, mun riga mun yanke shawara a ƙoƙarin nema wa Andalub sauƙin wannan al'amari. Mun yi shawarar mu tura ki duniyar ku ta jinnu domin ki yi mana bincike akan wannan lamari. Don haka ya zama dole za mu cire ki daga cikin Jidda. Bisa ga wani al'amari, ina so ki mana bincike akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, ki yi mana binciken cewar shi wancan hasken, menene wancan hasken da ya hana ku wucewa wannan wuri, kuma ta yaya za mu yi maganin wannan hasken. Abu na biyu, sannan ki yi mana bincike ta yaya za mu nemo wa Andali sauƙin wannan matsala da ta same shi. Lulu.
Ya shugaba.
Ina so ki sani kuma ki gaya mu tsawon wani lokaci za ki ɗauka a wannan tafiyar.
Ya shugaba, Idan na fita daga jikin Jidda, duk wani ƙarfina da saurina zai dawo gare ni. Tafiyar da ku bil'adama za ku yi a shekara ɗaya, ni a cikin minti ɗaya zan iya yin ta. Wannan tafiya da zan yi, idan ku bil'adama ne za ku yi ta, za ta kai shekara 15. Yayin da ni kuma a minti 15 zan yi ta. Tafiyata za ta ɗauki minti 15, dawowata ma za ta ɗauki minti 15. Bincike na da zan yi akan duk abin da ka umarne ni zai ɗauki minti 30 ne. Idan ka haɗa gaba ɗaya, kaga zai baka awa ɗaya kenan. Gaba ɗaya wannan tafiya zan ɗauki tsawon awa ɗaya ne da yin ta dawowanta duk wata bincike da ka umarce ni in yi ta. Saɓanin inda ku bil'adama ne za ku yi, za ta ɗauke ku shekara 60. Amma ni a cikin awa ɗayan nan zan cika umarni ya shugaba.
In dai awa ɗaya ce, ina da tabbacin babu abin da zai same ta.
Juma, kin tabbata?
Ƙwarai kuwa.
Ikiram ta ce min har suka dawo ya sauke ta a ƙofar gidan nan ba a daidai yake ba, kuma ni ma ba a daidan na gan shi ba. Domin na shiga ɗaki na je na gan shi a wani yanayi na baibai.
To a ganinki menene hakikanin abin da ya faru da su a gidan Makama?
To, wani malami dai da muka kirawo ya ce mana asiri ne aka musu mai ƙarfi, amma yanzu haka mun sa ana ta gudanar da roƙon Allah a kai.
Hajiya, shin za mu iya samun lambar wayar Ikram a wajenki?
Babu damuwa, zan iya baku.
Har! Har! Har!
Di, ya kuma kun daure ta?
Eh mana, idan Lulu ta fita daga jikin Jidda, kin san me zai faru? Jidda ce za ta dawo ainihin ta Jidda, kuma ba mu san a wane yanayi za ta dawo ba. Ya zama dole mu ɗauki mataki a kai.
Battu!
Ga.
Sangul! Battu! Sangul! Battu! Sangul! Battuga! Sangul!
Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu. Luli Dandalu, Luli Dandalu, Luli Dandalu.